Aka nuno wani, me zan kira shi ne kan ne? Kai, wani suna dan ba shi da dan ba malami ba ne, amma ya shiga rigar malanta. Muta'alim ya shiga rigar malanta. Kun ji abin da yake faɗa? Ni ba dan wani ya turo mu ya dan gutsuro wannan abu ma da ba dan saurare shi ba, dan na san ba malanta a ciki. Tashanci ne, surutu ne, hira ne, ba ilimi a ciki. Kuma yawanci haka karantarwarsa take. Cewa yake yi, mutanen Adamawa, ku kuka sanin 'yan takaranku, wannan mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne? Shi ɗayan mutumin kirki ne ko ba ɗayan mutumin kirki ba ne? Ku kuka san al'amarin ku, ku je ku zaɓi wanda mutumin kirki. A'a, kai, wannan jahili ne ko malami ne? Mu mun ɗauka kana magana kan shari'a, mu mun ɗauka kana magana kan addini ne. Idan kan addini kake magana, sai ka ce mutum wai su je su zaɓa, wai shi ba ruwansa. Ha, yanzu akwai wata matsala ta addini da musulmi zai ce ba ruwansa? Yanzu ni ɗan Adamawa ne nake magana kan Adamawa, kenan ce bai shafe ni ba? Kuma kai dana ba ka fito ne ka sa rigar malanta, sai kana cewa su zaɓi wanda ya fi kirki, wanda yake musu ayyuka. A ni na ɗauka shari'a kake magana. Waye shari'a ta ce ya halatta ya fito takara? Waye shari'a ba ta ce ya halatta? Ni na ɗauka haka ne. Ni abin da ɗauka kenan. Kamar yadda ɗaya malamin nasa ya ce wai a bata zaɓi, in ta fito ta fito, in ta so ta bari, a bata zaɓi. Wa mai bada zaɓin? Wa mai bada zaɓin? Malam ne mai bada zaɓin ko shari'a? Shari'a dai bata bata zaɓi ba. Shari'a ta haramta mace ta yi takara. To kai da ka bata zaɓi, who are you? Kuma wanda ya maka tambayan nan fa, shi ya maka tambaya ne, amma ba ya maka tambaya a matsayinka na ɗan siyasa ba, ba ya maka tambaya a matsayinka na ɗan duniya ba, ya tambaye ka ne a matsayinka na malami. Ya ce, shin malam, ya halatta a zaɓi mace ta shugabanci mutane? Yana sa ran za ka ba shi fatawa ne hukunci a shari'ar musulunci. Inda kan siyasa ne, zai je wajen 'yan siyasa. Inda tashanci ne, zai je wajen 'yan tasha. Amma a matsayinka na malami da ya ɗauki rawanin malanta ya ɗora, ya ɗauki rigar malanta ya saka, ya maka tambaya ne don ka bai hukunci na shari'ar musulunci. Amma malam, sai ka kauce, ƙarshe ka je kana ba da zaɓi, ka je kuma kana cewa ai a demokuraɗiyya mace da ta tsaya, namiji da ta tsaya. Ya tambaye ka demokuraɗiyya ne? Ya tambaye ka demokuraɗiyya ne, malam? Me za ku ke cin amanar addini? Ai demokuraɗiyya tambaye ka? In a demokuraɗiyya ne, kai ka ma san demokuraɗiyyar ne ma? Ka san ta ne ma? Ga almajiran Turawa da suka kawo ta, ai sun san abubuwan da ya halatta cikin ta duka, sun fi ka sani. Amma shi ya maka tambaya na matsayin ka na malamin addini, ka ji tsoron Allah, ka gaya masa me hukuncin Allah, me hukuncin manzo Allah kan shugabancin mace, iyakar ta kenan. Amma ƙarshe ka je ka dinga falsafa, har kana kawo abin da babu shi. Wai an ka tsaye da wannan tsantsan kafiri ne, wannan musulma ce aka tsaye da ita. To a lokacin ita ai wannan musulma, a wani lokacin sai fiqihun mai canja. Ba za mu ci a zaɓi wannan kafiri ba, sai mu ci a zaɓi wannan musulma, ƴar uwanmu ce, za mu iya kiranta mata nasiha cewa ki gyara kaza, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Amma wancan kafiri kan ai. To na farko tukunna, malam, ka sani, haka ma bai auku ba a Najeriya. Ba inda aka tsaye da musulma 'yar takara mace, aka tsaye da kafiri ɗan takara, babu. Babu. Adamawa ma ba haka aka yi ba. Adamawa shi musulma ne, ita ma musulma ne, amma major party ɗin. To me yasa ka kawo wannan? Me yasa ka kawo wannan? Ba kai koyi da magabatanmu ba. Magabatanmu abin da suke, irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Za'i, kun san abin da suke yi? Idan ma aka musu tambaya fa, aka musu tambaya mai rikitarwa, very implicated, mai rikitarwa, kuma bata auku ba a lokacin, sai ce masa ba za mu amsa ba, ka bari in ta auku ka zo ka mana tambaya, Allah zai ba mu amsar da za mu baka a wannan lokacin. Sai su ki amsawa. Imam Ali ya sha yin haka. Daga ka masa tambaya ya ji abun bai auku ba, sai ce ba dan amsa ba, ka bari in ya auku ka dawo ka tambaye ni. To wannan ba sai da kafiri dan takara ba, ba sai da musulmai takara a jiha ɗaya, balle ka kawo wani ka ba da fatawa kai ba shi ba. Ko ya halatta.
Kai ƙarin bayani akan kana ba da fatawa akan abin da ba a tambaye ka ba, ya halatta, amma ba ka kawo abun da zai rusa shari'a ba, ka kawo abun da zai rusa addini, ya ka kawo abun da zai rusa shari'a, kuma ka ce wai.